Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin ilimi ya zo ya karɓi ƙasar nan. Ɗansa yana faɗa a cikin littafinsa na Infaqul Maisur, Muhammadu Bello, ya ce ba su karɓi ƙasar Hausa ba da mulki sai da su karanta littafi 20,000. Ka tuna mai mulki har yanzu shekara 200 da kusan 30 har yanzu gidansu ne yake jan layi. Me yasa a can ba a sa an tsantsanka sarakuna an yi sarkin musulmi 1 da 2 da 3 ba? Saboda ƙarfin mulkinsu. 1826, kusan shekara 230, wani bature Mr. Clapperton ya je Jangwabe ya samu Muhammadu Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Sun yi magana da shi, ya san yana da ƙarfin ilimi da adalci. Da kansa bature ne da ya je Libya ya mummurza kansa ya ji larabci, amma da ya zo suka haɗu da shi Muhammadu Bello akan ilimi haka ya yi masa, sai da ya fitar da wata tasawira ya ce menene wannan? Ya ce bai sani ba. A littafinsa a wata university aka samu a Birmingham University akwai kwafin littafinsa da ya rubuta, ya ce wannan ƙarfin mulkin su ba na wasa ba ne. Ya shekara kusan 200 da wani abu. Jahilai ne suke mulki, kuma ina mai tabbatar ma dukkanin wa'annan kwarankwacen sarakunan da aka yi da a jami'in ka rubuta sunan su ba za su iya gaya maka ba. Wannan ne al'umma za su koyi da shi. Su kuma ko gawa ko sallar gawa ba za su iya ba. Wannan ne shugabanci akan wannan tafarkin za ka ɗora mu? Allah baya bacci. Mun san wannan abin zai ƙare nan ba da daɗewa ba. Mai mulkin yana zata yana cikin air condition da mulki da kariya, ya je ga wanda suka sauka lokacin Buhari, ɓera ma ya fi su daraja. Kamo su ake kamar 'ya'yan kaji a keji, ga ɗaya na ma an kamo shi da 'yarsa. Komai zai wuce, amma wucewar na Najeriya akwai ɗauke da haɗari, domin an ɗora ƙasa akan tanderu kuma tana yin ɗumi. Akwai ran da za ta yi zafi ta tafasa, kowa zai taɓa yi.